Misbah, Episode 94, Episode na 94.
Sallama ta yi musu bayan ta buɗe gate ɗin tana kallon su. Ko kaɗan Dini bai kalle ta ba, hasali ma ɗauke fuskar sai daga kallonta. Haruna ne ma ya amsa sallamar, daga nan ya ce, "Matar gidan muke nema, domin dai mun sani babu namiji babba a gidan, ko a yi mana magana da ita?" Cikin ladabi ta ce, "Mama ba ta nan, sannan yaya Muhammad bai zo ba, Abba kuma yau kwanansa 2 baya gari, mama tana Abuja, ina tunanin an jima za ta dawo." Murmushi Haruna yi ya ce, "Babu komai, za mu dawo an jima idan ta dawo, dama muna son ganin ta ne." "To ku gaida gida, idan ta dawo wa za a ce sun zo neman ta?" Wannan karan Dr. Dini ne ya ba ta amsa da cewa, "Kada ki damu, za mu dawo, ai za ta faɗa miki su wane ne, amma idan mun dawo ba mu same ta ba za mu baki saƙo ki faɗa mata, wannan babu laifi." Yana gama faɗan haka ya juya abunsa, ko kaɗan bai wani kalle ta ba bari ya ji wani abu a ransa, domin kamar da suke yi matuƙa da juna, shi haushin yarinyar da sanadiyar zuwansa garin ya janyo masa hakan ya sa ya dinga jan haushi da tsanata. Sallama suka yi, ta juya ta koma ciki, sai dai cikin ranta tana mamakin wannan mutumin da yake magana cikin fushi, tana tunanin ina ta taɓa ganin mai kamar sa. Ba ta yi wani dogon tunani ba, ta kori tunanin a zuciyarta. To bayan sun rabu da Haruna ne ya ji san ba zai iya zama a garin nan ba, illa kawai ya bar garin ya koma ya faɗaɗa bincikensa ko Allah zai haɗa shi da Bahija. Nan ya ji ya miƙe kamar wanda aka yi wa allura. Ya ga meye amfanin zamansa jiran wata da ta ɓata masa lokaci, kawai ya je ya ba wa ‘yarta saƙon ya juya ya tafiyarsa ba tare da ɓata wa kansa lokaci ba. Hakan kuwa aka yi, kai tsaye ya dawo gidan bayan awa 1 da wani abu da tafiyarsu. Cikin ɓacin rai ya dawo bayan ya yi sallama, wannan karon ma Aisha ce da kanta ta zo ta buɗe masa, sai dai tsabar damuwa bai yi mata wani kallon arziki ba, duk haushinta yake ji, kuma da wani irin ruɗanin da ya shiga na ƙara jin kewar Bahijja da sonta don ya ganta a talabijin amma bai san ina zai ganta ba. "Yarinya har yanzu bata dawo ba ko? Ina ganin ki bani ɗan lokaci zan baki saƙo ki faɗa ma mahaifiyarki. Ni sauri nake, bana jin zan iya jira har sai ta dawo." "To ka zo ka samu guri ka zauna sai ka bani saƙon ko?" Girgiza kai ya yi ya ce, "Ba sai na je ko ina ba, nan ma ya isa. Kina ji na? Nan da kika ganni ni ne mahaifin Nurain, yaron da yake son aurenki. Na zo nema musu aurenki, sai na zo na samu labari mara daɗi, wai ke baki da uba, ba a san ya aka yi aka samu cikinki ba, kuma ba a san daga ina mahaifiyarki ta zo ba, haka kuma mahaifiyarki tana zaune ne har yanzu babu aure, tana tare da wani kuma ba muharraminta ba. Don haka na roƙe ki da kada ki ƙara kula ɗana, domin babu yadda zan yi na yadda ya auri mutanen da ba su da asali. Idan kin ji gargaɗi na to kin samu zaman lafiya, idan kika kasa bin abin da na faɗa miki to fa ku ne za ku wulaƙanta, domin ko za ki mutu ba zan taɓa bari ɗana ya aure ki ba. Ƙwarai na so na ga mahaifiyarki ko shi wanda yake tare da mahaifiyarki, su ya kamata na faɗa wa haka, amma ganin ba zan iya zaman jiran su ba yasa na faɗa miki, idan sun zo ki faɗa musu." Tashin hankali mara misaltuwa ne da rikici ya bayyana a kan fuskar Aisha tun da ya fara mata bayanin ta ɗimauce, hawaye wani na bin wani, ta kasa ko da furta masa kalma ko ɗaya har ya gama ya juya abunsa, ita kuwa sai kawai ta juya cikin gidan da gudu tana rusa kuka. Yana tura ƙofar gate ɗin zai nufi gurin mai tasi, sai ga mota da Bahijja a ciki. Gabanta ne mummunan faɗuwa da ta hangi Dini yana ƙoƙarin fitowa daga cikin gidanta. Wata irin razana da firgita duk lokaci guda suka zo mata. Cikin sauri ta ce da direba ya dakata tukunna. Nan ta tsaya tana kallonsa cike da tashin hankali, nan da nan ta ji ta rasa natsuwa.
Cikin ranta ta ce, ya aka yi Dini ya san ina nan har ya zo gidana? Me ya zo yi? Wa ya faɗa masa inda nake rayuwa? Lalle lokaci ya yi da zan bar rayuwa a garin nan ko ta halin ƙaƙa, domin ba zan taɓa yarda Dini ya ganni ba ko ya dawo cikin rayuwata ba sam, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk da tsananin tashin hankalin da take ciki, hakan bai sa ta ɗauke idanunta a kansa ba, har ya shiga cikin motar tasi ɗin da ta gani ya nufi gurinsa, haka suka zo suka gota ta fuskarsa sam babu wani walwala ko nishaɗi a cikinta. Yana barin gurin wayar hannunta ta soma ƙara. Tana dubawa sai ta ga sunan mai gari. Cikin sauri ta ɗaga ta ce, ranka ya daɗe, barka da rana, kuna lafiya? Ya amsa, lafiya. Sannan ya ƙara da cewa, Bahijja, matuƙar kina kusa kun dawo, ko me kike yi, don Allah ki bari ki zo, ina son ganin ki yanzu, idan dai har kun dawo don wata matsala ce gagaruma ta taso. Gani nan ranka ya daɗe, yanzu na dawo ko gida ban shiga ba, amma bari na zo yanzu. Juyowa ta yi ta kalli direban ta ce, Malam Sabo mu juya don Allah, za ni ƙauye. Bahijja kenan, sam ita haka Allah ya yi ta da manta damuwarta ta ɗauki ta wani, gashi fa ita ma cikin damuwar take. A ruɗe ta zo ƙauyen, bata san me za ta gani ba, tana zuwa ta ga ana ta rushe makarantar da suka gina. Da sauri ta nufi mai gari, ko gaisawa ba su yi ba, ta shiga tambayarsa me yake faruwa. Kafin ya ba ta amsa sai ta ji ana cewa lokaci ya yi da za ki bar mana ƙauyenmu. Mun gaji da ganinki a ciki, muna so ki koma inda kika fito matsawar kina da asali. Ina son ki sani cewa yanzu na yi ƙarfin da zan iya fito na fito da wanda ya ɗaure miki gindi a jihar nan, wato Alhaji Umar Faruk. Don haka, ko ki ɗauki ƙafarki daga cikin ƙauyen nan, ko kuma duk abin da ke cikin ƙauyen nan mu rushe shi tunda ba ƙauyenku ba ne. Ni Haruna Buba, babu wanda zai iya dakatar da ni daga abin da na yi niyya. Cikin ƙunar rai ta ce, Haruna, wai me kake nufi da ni ne? Me na tsare maka? Me yasa baka ƙaunar ka ga ci gaba ya zo cikin ƙauyen nan sai ka nuna baƙin ciki? Kai wani irin mutum ne da babu Allah a cikin ransa ko son zaman lafiya? Kullum sai ka nemi tashin hankali da ni. Ka manta cewa duk wani ci gaba da zan kawo a ƙauyen nan ba zan taɓa ɗauka na tafi da shi ba? Ku aka yi wa, yaranku da jikokinku, amma kai sam ba ka gani sai ka nuna ƙyashi a kai. Me hakan zai amfanar da kai banda dakusar da kai? Wallahi, kai dai ka ji kunya. A yadda kake ɗin nan bai kamata ka tsaya kana hassada da ni ba, domin ni baka gabana ko kaɗan, baka da wani abu da zai burge ni daga gare ka, bare na tsaya ina saka ido. Tana gama faɗin haka ta juya, ta ce wa da mai gari, ka bar shi ya abin da zai yi, rayuwa ce, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru, ni zan koma gida, idan na huta gobe sai na dawo. Akwai wata matsala a gida zan je na gama da ita. Nan suka yi sallama da mai gari suka dawo gida, ta gaban Haruna ta wuce bata ce da shi komai ba, sai dai shi tuni jikinsa ya yi sanyi da abin da yake yi. Bahijja na barin gurin kowa ya bar gurin aka bar shi da shi da munafukansa, dole bai iya sawa an ci gaba da bugewa ba suka bar gurin. Sai da ta zo dab da shiga gidan nata sannan Dini ya faɗo mata. Nan ta ji wata sabuwar damuwa ta zo mata. Tana shiga a falo ta samu Baba Andi da Aisha zaune, daga ganin ta kasan ta ci kuka har ta gaji. Nan da nan hankalin Bahijja ya tashi, da sauri ta zo gaban Aisha ta duka ta shiga tambayarta, Aisha ta, me ya faru da ke naga kina kuka? Baba Andi me aka yi mata? Cikin murya kuka ta ce, Mama wane ne ubana, suwaye dangina? Kamar sauka aradu haka Bahijja ta ji wannan tambayar da Aisha ta yi mata babu zato babu tsammani. Kafin ta bata amsa sai ta ƙara cillo mata wata wadda ta ji ta fi ta farko ciwo. Mama ki faɗa min ko da gaske ne ni shege ya ce ba ni da uba shi yasa ba kya son faɗa min komai game da dangina? Yau har gida aka zo aka ci min mutunci, aka yi min gorin uba da dangi da kuma asali.
Mama, ni na janyo wa kaina, da na yarda da abun da kike faɗa mun da hakan ba ta faru da ni ba, amma tun da haka ta faru, yau ina son ki faɗa mun ni ɗin wace ce.